Al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Lallai Shabi ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Ya hayyul qayyum, ka ban nasara cikin aikin da na ɗauko, warware harshe na aikin ya cira, kalamun ci ya yi karko. Yau kan sirrin Shabi zan magana, ka dafantin daga farko, dafawa a kuma ba akin magana, ka ɗaukaka alƙadarina. Ƙara salati ya sarkin hikima ga wanda ka ba wa batula, sau adadin ƙaunar da kake masa ya hayyul qayyum ta'ala. Nana Amina da Abdullahi silarsa ka ƙara isar su jalila, Abu Ɗalib da Khadija ta alkubra da masu biyar manzona.
Lallai Shabi ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Ya ƙofar samun rahamar Allah, salamu alaiki karima, alfarma darajoji isin tare a ƙofar Nana Azima. Inda da Fadima ayuba halaka a nan duniya da makoma. Labbaika ya Imam ajiyar Allah, Aliyu kanan manzona. Yau dai ramzin Shabi za na fasa, bayani zan yi kalilan abinda Allah ya tattare a cikinsa, ina nazarinsa a kullum. Zan ɗan kawo wanda na fuskanta gare ku in damƙa mu kullum. Zan faro maganar ta cikin nasi da faro mu ɗauko ra'ana.
Lallai Shabi ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Kafin nan daga faru mu ɗauko rayuwar Mahamudu a haske, haskensa ya biyo ta hijabai 12 cin ba a sake. Tun daga nan muka gano tana da tataccen sirri mara sirke, tattaro hankali da tunaninka ka san hikimar sarki na. Ɗanwa izista suka Musa kabiya akwai ta asurar Bakara, sanda mutanen Annabi Musa suke buƙatar ruwa a sukora. Irabu ya cewa Annabi Musa ibir bi asaka na hajara fanfajarat min husainata ashara, ku dinga riƙe zance na.
Lallai Shabi ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Sanda Musa ya fasa dutse an ga ido 12 sun zo, ba ni ne na faɗa ba, a Ƙur'ani ne gashi bayanai ya zo. Aya mai lamba 60 Bakara a cikin ta kisar ta zo, lallai 12 ta ɗau al'amura cikin ta iya nazarina. Gashi watanni su ma 12 ne, batun nan ba wasu wasi, kowa ma ya san haka kan maganar su babu buƙatar nasi. Januwari to Disamba 12 ne, ka irga a babu kiyasi, ga su Muharram su ma 12 ne, zuwa Zulhajji kutona.
Lallai Shabi ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Na ga awoyin rana 12 ne, ƙwarai sirrinta da faɗi, ga na dare su ma ɗin 12 ne, me zai hana na yi kauɗi? In ce lallai ta ɗawa al'amura, in dinga faɗa da nishaɗi, cikin haka ɗin da akwai hikimar Allah, ku yo nazari ikiwana. Sannan ‘ya'yan Annabi Yaquba su 12 ne da na dubo. Suratu Yusuf in ka bi tafsirin ta sunayensu ka ɗebo. Al'amarin da nake magana shin wai a ciki mai ne ne sabo? Doki na gaskiya muka hau kai ma ka zo zan baka mazauna.
Lallai Shabi ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Kabilun Quraishi su ma a 12 ne ta kakannin muku tare, ba da ban yanayi na waƙa ba da na jero sa a tsari. Amma ku duba Nurin Yaƙini za ku ga ya faro daga fili inda yake yin lissafin nasaba na kakannin manzona. Suratu Ma'ida kai kuma ɗauko ta aya a ta 12 daidai. Allah ya riƙe alkawari ga Bani Isra'ila ku tuno dai, har ya turo wakilai 12, zo ka biya ku ji ko dai daidai. Zo mu je gun ɗan Mas'ud domin mu ji tafsirin Qur'ana.
Lallai Shabi ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Ibn Kasir aka San ayar akwai maganar da ya kawo, bayan ya yi bayani masu yawa, iya maganar zan jawo. Har an yi tambaya a ga ɗan Mas'ud, tsaya mana karkai yawo. Ɗan Mas'ud ya jingina ayar nan da hadisin ɗan Adnana. Ya ce mun tambaya a ga Annabi, kalifofin muku tare. Annabi ya furta mana 12 ne, na farko Alkarrari, ƙarshe Almahadi ne za ya cike kai. Har Muslim da Bukari sun yi ruwaya kan wannan maganar kalifancin manzona.
Lallai 12 ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Allah ya haɗa al'amarori 12 don mu gani mai izina, kamar watannin nan da muka yi magana da awoyin dare da rana. Don mu fahimci a ƙarshe 12 ne kalifofin manzona. Mu dai masu yabo burin mu kawai shine mu isar da amana. Ya maulaya, a ƙara yi mun afuwa, ina da neman sirri. Al'alawi ɗan sai ya da zaya jikan Alkarrari. Ka san kyalbashi maulayar a azam ba shi da wani buri, wanda ya gan shi an sa'adul mahadi, wannan ne burina.
Lallai 12 ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.
Lallai 12 ta ɗau al'amura, ashe girmanta da faɗi.
Lallai 12 ta ɗau al'amura, ashe sha'aninta da faɗi.